Yan uwa, barkanmu da sake dawowa bayan tangarɗar da muka samu, da fatan dai sauti na yanzu yana fitowa yadda ya kamata. Abu Ruqayya, muna marhabin da kai. Ina fatan kuma insha Allah malam zai kasance tare da mu saboda tattauna. Kamar yadda na faɗa, babban bakonmu daga ƙasar Ghana, yau jirgin namu ya sauka a ƙasar Ghana, inda muke tare da Malam Yusuf Umar Gyallo, Ghana. Yawwa, na ganin ya shigo. Bari in taɓo shi. Sheikhana, ahlan, barka da shigowa. Yanzu kana ji na?
Barka ka dai, ina ji. Ahlan wa sahlan, Sheikh Muhammad.
Malam, ba za ka ɗan juya haka kaɗan wajen ida'a saboda ɗan ganka da kyau.
Masha Allah. Haka yayi ko, Sheikhana?
Yawwa, haka yayi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Masha Allah. Muna marhabin da ku, Sheikh.
To, ahlan wa sahlan. Muna godiya.
Ahlan, ahlan. Masha Allah, to barka da sallah dai.
Barka ka dai, Allah ya maimaita muna.
Sallah lafiya, amin amin.
Wallahi alhamdulillah.
Ya jama'a, ya Ghana? To alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah.
Yanzu dai sauti na garau ko?
Masha Allah, yanzu dai ina ji sosai.
Okay, to yayi kyau.
Masha Allah.
Har yanzu dai ida'an taka ta'bana ya malam, ban san ka ɗan ƙara juya idan ba damuwa.
Yanzu fa?
Sai wannan yafi na ɗazu.
Ko dai a kuma sake? Alhamdulillah.
Yarhamukallah, haka yayi, haka yayi.
Yahdikum Allah yuslih balakum. Na'am.
Ya haka. Sai Malam Yusuf, Yusuf Umar Jalo, Ghana. So da yawa kamar yadda na faɗa ɗazu, ka san a matsayinku na malamai da masu kallo suke ganin ku, kuna faɗakarwa, kuna wa'azi, kuna ba da darussa. To so da yawa shi mai kallo yakan so ya san tarihin malamai da kuma irin gwagwarmayar da aka yi wannan karatuka har aka zo ana amfana da su. To a yau insha Allah za mu mai da hankali, za mu ɗan ji takaitaccen tarihin, sannan mu duba mu ga yanayin da'awa a Ghana da kuma yanayin cibiyoyin da'awa da cibiyoyin ilimi da kuma da'awa wajen zamaninmu yanzu da na da, tunda yanzu zamani yana sabunta, ko in ce yana kawo sababbin abubuwa da dama, wanda idan kai baka yi ƙoƙari ka bi zamani ba, sai ga an tafi an barka ko da a ɓangaren da'awa ne. Sai mu ga ta yaya kuke amfana da wannan wajen isar da saƙon. Yanzu dai za mu fara da Sheikh Yusuf Umar Gyallo, ko haka ne Jallo? Jalo ko Jallo?
Jallo.
Jallo. Sai muna son mu ji waye Malam Yusuf Ibrahim Yusuf Umar Jallo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Bayan mun gode ma Allah, muka yi salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. To gaskiya wannan tambaya tambaya ne da jawabinsa yana da faɗi, sai dai mu takaita. To kamar yadda kuka ji a bakin Sheikh Muhammad, na farko dai sunana Sheikh Yusuf Umar Abubakar Jallo. Asali wannan kalima ta Jallo kalima ne, koko mu ce kalima ne ta kabila. Domin Jallo suna ne na kabila na Fullata, na Fulanawa.
Na'am.
To gaskiya a yanzu
su Giniya da su, duk da yanda ka ga akwai Fulani zaka samu wannan suna ana samu.
Na'am. Haka, haka, haka. To a taƙaice dai yanzu dai aikina da nace musamman, ina aiki ne kamar mai kira zuwa ga Allah, ina aiki ta da'awa ne, kuma ina ba da sallah a masallacin Masjid Taqwa da kuma Masjid Al-Aqsa a gari na Ashama.
Wani ɓangare ta Accra. Kuma har yanzu ina aiki, ko in ce ina shugabanta makarantar da ake kiransa Mujamma' Taqwa Littalimi Islami. Akwai kuma jam'iyya da ake kira Jam'iyyatun Nur lil Khadamatil Insaniya, kuma ina shugabantansa. To, kamar yadda dai aka sani, ina da darussa masu yawa. Akwai darussa na Sunan Tirmizi, akwai Usulul Hadis, akwai Dalilin Muslim da makamancin shi. To, a taƙaice dai, a yanayi yadda na yi rayuwana, na tashi har na zo na yi karatu, to ina ga an haife ni a Nijar, aka haife ni a wani wuri da ake kiransa Tilaberi. Wani wuri, wani garin da ake kiransa Tilaberi, wuri aka haife ni. To lokacin da a cikin Niger. To lokacin da aka haife ni a Tilaberi, da na fara tasowa, she iyayena suka kawo ni a nan. Lokacin ubana, mahaifina yana nan Ankara. To she muka zo Ankara. To da muka zo Ankara, farko da tashiwa na shi aka kai ni wani makaranta
a nan. Bancin Akara akwai Ankara a Ghana?
To dukkan sa haka ne, Akara ɗaya, Ankara ɗaya ne. To ka san Hausawa ce Ankara.
Na'am.
Eh, amma asali Accra ne.
Na'am.
To cikin Accra akwai wurin da ake kiransa Ashama. To wannan Ashama da yana ƙarƙashin Tamale. Da yana ƙarƙashin Tamale, amma yanzu yana zaman kanta.
Ta zamanto kamar jiha ce ta mai zaman kanta kenan?
Ehe, amma da can yana ƙarƙashin Tamale.
Na'am.
To lokacin da muka taso, to lokacin ba makarantayya da yawa, mafi yawan makarantayya a masallatayya ake yi. To akwai wani masallaci da a yanzu haka masallacin baya da suna, amma ana kiransa masallacin Tashan Ashama. To wannan wuri shi aka kai mu muna karatu. To gaskiya lokacin da na tashi na karatu a wannan wuri, to she kullun kafa yana ban sha'awa. She ina buga kallon kafa. In an ce mu je makaranta, she in je buga kallon kafa. To gaskiya
gaskiya masha Allah, ƙwararren ɗan ƙwallo ne kenan.
To mahaifinmu kuma lokaci ya dawo daga Saudiya, ya yi irin zaman Saudiya. To yana da sanani. To wannan abu yana masa damuwa. A ce ɗansa baya zuwa makaranta, she ɗansa baya zuwa makaranta yana zuwa ƙwallon kafa. To lokacin kuma ita ummanmu, Allah ya kara mata lahiya, tana a Burkina a wurin kakanmu. To lokacin she mahaifina ya doke ni ya kai ni a Burkina, wani ƙauye da ake kiransa Namu.
Ita Burkina Faso tana iyaka da Ghana a abun nan a yammacin Ghana ko?
Eh, haka.
Na'am.
To she aka kai na a Burkina Faso. To da muka tafi Burkina Faso, akwai wani gari da ake kiransa Namuno. Wannan gari na Namuno wani gari ne, eh, Namuno. To wannan gari na Namuno gari ne da ke tsakanin duwatsu. To aka kai mu wurin. To lokacin da aka kai mu wurin, akwai wani Fulani da shi ne malamin garin, shi ke karantarwa. Shi aka kai mu wurin mu je mu yi karatu. To lokacin kuma muna zuwa ne mu tara kiraruwa a kawo da daddare a sa wuta, irin karatun allo.
Ya, kuna tara kara kenan.
Eh, muna tara kara a kawo a sa wuta da daddare a zauna ana karatu. To aka ɗan yi haka ha aka ce an sauke, aka yi walima.
Ina ganin a can kenan ba daman zuwa ƙwallo, an samu an zauna an yi karatu ko?
Eh. To gaskiya da muka yi wannan karatu da na sauke, to ka san yadda an mutum ya sauke ana walima. Bayan an yi walima an kare, to ita mahaifiyanmu Allah ya jarabce ta, mace guda kawai gare ta.
Ya salam.
To bayan an gama wannan, to she na fara ina ciniki. Na fara ina ciniki, farko abin da na fara sayarwa, ina kasuwanci, na fara sai da goro. Farko abin da na fara, to ina cikin haka sha aka samu ci gaba, na koma ina sai da irin zannukan mata. To lokacin muna Muna zuwa daga Niger mu sayo zannukan, she mu kawo mu sayar a Burkina. Burkina kuma she mu sai kayan da ba a samu a can Yamai, she mu kai can. To muna kan haka, ina kan haka har zuwa ga
A'a, nan da ka gama karatun naka nan kai sai lissa har yanzu kana nan dai a Burkina Faso, ba koma Ghana ba?
Eh, ina Burkina. To ina na har zuwa ga 1996.
Shekara ta 1996.
Eh, wannan lokaci na fito a Niger, she na zo na kai a bodan Burkina. Daga wurin she na hadu da Sheikh Taufik na Ghana mai rasuwa, Allah ya ji kanshi. Na hadu da Sheikh Taufik.
Anas?
Eh, mai Sheikh Anas. She na hadu da Sheikh Taufik, na hadu da Sheikh Kamil akan boda. Da wani yayan mu ɗaya, she muka gaisa, muka tambaya ina za ku. She suka ce za su wa'azin kasa daga Niger. To she na ce to ai wannan wa'azin kasa ba da mu za a yi. To gaskiya
Ma'ana daga nan Ghana za su can Niger su yi wa'azi.
Eh, za su Niger su yi wa'azi. Eh. To gaskiya she na koma a Niger. To da ace wurin wa'azin kasa ban mantawa. To da ace cikin nauba she aka kai ga Sheikh Abubakar Jero. Allah ya saka masa da alheri. She aka dibiya sa. Da aka dibiya sa, da ya zo ya yi bayani akan falalai ilimi. Gaskiya she bayaninsa da ya yi she tasiri a zuciya. She ya raza ni. Da aka gama wa'azi she nace a nemo min kaset din na malam. To gaskiya she na doki kaset. To ina bugawa hanya har na koma a Burkina. To gaskiya da na koma a Burkina she na faɗi ma ita mahaifiya, na ce gaskiya wannan rayuwar da nace yi ba zai yi ba, zan koma a karatu.
A lokacin duk baka yi aure ba kenan?
Lokacin duka bai yi aure ba, lokacin na da shekaru 18.
Da sauƙi a shi. Nauyi bai hau kanka ba lissa.
To lokacin da na faɗi haka, to lokacin kuma babu waya, ballanta ma mutum za ka iya ka cira gaba ɗaya. She ita mahaifiyana ta ce to yanzu she ka yi lata a aika ma mahaifinka yana Ghana. In ya yadda she ka tafi.
A faɗa masa idan ya amince sai ka fara.
To gaskiya she muka zana lata muka aika. To latan zuwan latan har ya dawo kusan za shi wajen shekara kafin ma a samu wanda zai kai lata a dawo da shi.
A shi ba shi yana cin Nijar ko?
Yana Ghana shi mahaifina.
A Ghana.
Eh, to gaskiya shi na aika masa lata. Eh, na aika wasiƙa domin she ka bincika ka samu wanda zai je wurin. In ba haka ba, domin ba waya ballanta ma mutum ka kira gaba ɗaya.
Ya salam.
To gaskiya
sannan shi ma a jira ya rubuto tashi ya aiko maka.
To shi aka yi haka, shi ya aiko kaman zo. To gaskiya lokacin 1997 she lata ya zo, she na taso daga Burkina na zo a Accra. To da na zo a Accra, she shi mahaifina ya doke ni ya kai ni a Kumasi. To lokacin da ya kai ni a Kumasi a wannan shekara, akwai makarantar da ake kira Mujamma' Sakafiya, yanzu haka ake kira shi Mujamma' Sakafiyatul Islamiyya. Amma da can ana kiransa Madrasatu Sakafiya. Domin da wani wasu fasulluka dai ne kaɗan, kuma fasulluka kuma na
Azuzuwan da ake da su a makarantar ba su da yawa sosai.
Ehe, fasulluka. Sa'an nan kuma mu almajiran da ke wurin mu kamar mu 70 aka dai muna wani wuri dai kamar dai wani wuri haka, wani daki kankani dai cikin muke aji kayan mu, muna kwana a masallaci.
Sheikh Yusuf, a nan da ka dawo a ka fara yanzu kenan ka dawo, zan ce makarantar boko.
Eh, na dawo, eh, na ma dawo.
Ka dawo ko a ta wata mu'assasa, ta wata cibiya ce wadda suke kula da makarantar?
Wata cibiya ne kuma, ko mu ce makarantar Imamu Ahli Sunna wal Jama'a na Ashanti yanzu. Amma lokacin ba shi a Imamu Ahli Sunna wal Jama'a na Ashanti. Lokaci shine na'ibi na biyu.
Da ake kira Dr. Ismail Sa'id Adam.
A matsayin firamare take koko sama da firamare?
Lokacin primary ne da kuma akwai mutawassita. Mutawassita ma gaban mu aka buɗe shi. Lokacin nan zuwa dai primary ne.
Na'am.
To lokacin da muka zo
wurin karatu da kai a wannan mu'assa da kuma ka gama ka je zango na gaba.
To gaskiya she wurin na zauna kamar wajen shekara 5 na yi karatu wurin, na yi primary, baya haka na yi abin nan mutawassita wurin, she na komo Accra, na bar Kumasi. Domin shi wannan mu'assasa daga Kumasi yake.
Accra abun nan babban birnin Ghana ko?
Babban birnin Ghana. To lokaci shi akwai makarantar da ake kira Ma'ahad Dirasat Islamiyya.
Sheikh Yusuf, anan so da yawa irin wannan za ka ga a matsayin karatu primary ko kuma in ce sama da primary, secondary kenan, za ga mu'amalanka da ɗalibai, mu'amalanka da malamai, mu'amalanka da dai wanda suke cikin makarantar, wani za ka same shi kun shaku sosai, kuna hulɗa, ka yi masa tasiri ko shi ya maka tasiri, in ma ta ɓangaren malami ko ta ɓangaren ɗalibi. Shin za ka iya tuna wani daga cikin malamai ko kuma ɗalibai wanda har yanzu ba za ka manta da shi ba a rayuwanka?
Gaskiya a rayuwana wayanda na yi tasiri da su ɓangaren almajirai a can wasu mutane guda biyu ne. Guda ana kiransa Sheikh Harith, yanzu yana a Kumasi, ya gama karatunsa a kulliyar hadith. To guda kuma Allah ya masa rasuwa, ana kiransa Malam Mai Gari. To wayannan mu da su mun shaku sosai. Balma in ce huruful hija'iyya in yi su da kyau wurin Malam Mai Gari na iya. Domin saboda lokacin na zo shekaru na ya yi girma, ba za a iya sa ni kilas ɗaya ko biyu. Shi aka sa ni kilas na uku. An sa ni kilas na uku. To wurin kuma ba a koya mutum huruful hija'iyya. To lokacin za mu dai shiga fasali ne, ana zaune ana gwada karatu ba mu fahimta. Baya an fito fasali sha koma aji ana koyon huruful hija'iyya kuma.
Lalle ina ganin shi ma karan kansa wannan wani mawkif ne wanda zan ce zai kasance wani abun dariya ko kuma wani abu aljami. Na san tunda yanzu kai kana matsayin ka shiga ajin a matsayin babba, takan yi wanda suke cikin ajin ka girme su.
Dukkan su ma
za su maka dubin kallon aga wani babba nan ya girme mu ya zo yana tare da mu cikin aji.
Haka.
Ko ka haɗu da irin wannan abun?
Kuma haka ne, kuma wannan lokaci kuma sha a ce wai babu wani yare shi Larabanci ko English. To gashi kun mutum ka zo kuma ba ka zo kuma ba ka kai ko ɗaya ciki. La Arabiya wala Ingiliziya.
Sai ka ƙara ƙaimi sosai wajen ka ga cewa ka iya Turanci da Larabci saboda kada a tafi a barka. Yabi aka ka fita daga cikin wannan aji?
Gaskiya wannan aji she gaskiya she na sa ma kaina zafi ban kwana. Ban kwana ina masa ko da yaushe ko ina nace batun karatu nace yi. To da Allah zai taimaka da shekara aka gama shekara da aka yi jarrabawa she na zo mutum na farko.
Ya salam, masha Allah.
Eh, she na zo mutum na farko. To da na zo na farko kuma she na doke shi fursa. Da ya kamata
Man jadda waje da kenan.
Eh, to she na doki wannan fursa da za mu tafi saffin raba, she na ce ni ba zan je saffin raba ba, zan je saffin khamis ne. She makaranta suka ce ba za su yadda.
Kuma
Eh, she makaranta suka ce ba su za su yadda ba. Muka kama gwagwarmaya da malumma.
Lalle ka samu dama.
She na ce malumma tun dama da ya ace gane da ya ace barin mutum ya ci gaba ai da ikhtibari ne, in ba ku yadda in je safful khamis to ku yi min ikhtibari, in na yi najahi she ku kai ni. To gaskiya she na zo na zana.
Ba ka sa a sake haɗa ka da wanda ka girme su kenan.
Haka. To gaskiya she ne imtihani kamar wajen bakwai guda, sha Allah ya sa na yi najahi. To daga aji na uku she na je aji na biyar. Saful khamis gaba ɗaya. Ban yi raba ba. To a taƙaice dai wannan wuri. To a taƙaice wannan makaranta Na zo na bar wannan makaranta. Abin da ya sa na bar wannan makaranta, she ya zo ya kai wani lokaci malumma da almajirai kowa na son batuna. Har ya zo ya kai mai makarantar da kanshi ni ya yadda da ni. To aikan malumma suna shagalatar da ni. Har ya zo ya kai wani muwasalat.
Ka tsaya ka yi karatu, sai zamanto wani lokaci ko ake sa malami.
Eh, kowane ne, Yusuf zo, Yusuf zo, shi aika yayi yawa, ana istikdamina a cikin wasu ababen da ba ta ɓangaren dirasa ba.
Karatu ba, eh.
To gaskiya shi na zo na ga cewa kamar to ai yanzu ba karatu na ce yi ba. To gaskiya shi na ɗau shawara da wani ɗan uwana da shi ma da yana Darul Hadisi a wurin Sheikh Taufik. To gaskiya shi ba ni ra'ayi cewa to ya ai ba zan iya bar wurin ina a cikin Kumasi ba, in bar Kumasi in koma Accra. To gaskiya shi na bar Kumasi na zo Accra. To da na zo Accra, she muka doki shawara cewa zan je ma'ahad dirasatul islamiyya da ake kiransa research. Da ce ni'ima nema abin nan ya sunan shi, wannan ma'ahad dirasat ma'ruf ne cikin Ghana. Wa khasata Accra, eh, wa khasata cika Accra, an ka riga kace ma'ahad dirasatul islamiyya ba wanda bai san sa, domin ba mu da makaranta da ya kai ma'ahad dirasatul islam, babu.
Taib, Sheikh Yusuf, da ka koma a can Ghana ka ci gaba da karatunka, ka kai har zuwa jami'a a can?
To daga wurin, bayan na yi karatu a wurin sanawi, bayan haka she na samu kabuli na wuce na je Pakistan.
Ah, masha Allah.
Eh, na je Pakistan. Eh, na je Pakistan. Da na je Pakistan 2003, shekara 2003.
Shekara ta 2003, na'am.
Eh, na tafi a Pakistan. To da na tafi Pakistan kuma, she na je, da na je she na zabi kulliya ta hadisi.
Ka samu jami'a can ne ko a ka je kawai ka ji labari ne ka je?
A na samu jami'a ne a can. Suka turo min visa, na tafi a Abuja a Najeriya na karɓi visa. Domin lokacin da suka turo min a visa ba su da embassy a nan Ghana.
A nan Ghana, na'am.
Na tafi a can Najeriya Abuja na karɓi visa, she na wuce na je Pakistan. To da na tafi Pakistan kuma she na iltihaki da kulliyatul hadith wa dirasatul islamiyya. Na yi shekara 4 a kulliyatul hadith. To da na gama kulliyatul hadith a shekara ta 2007.
Bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Wannan ina shine kusan za a ce farko wanda za a ce za ka bar Afirka, inda dai can kana da tafiye-tafiye tsakanin Niger, Burkina Faso, Ghana har Najeriya. Yanzu zan ce za ka bar Afirka gaba ɗaya. Wataƙila ma shine farkon da za ka hau jirgi ka bar Afirka ka je wata ƙasa ta Asiya.
Haka gaskiya.
Me za ka ɗan ba mu labari haka da ka ji cewa yanzu masha Allah ga ka za ka bar ƙasarka ta Ghana alal misali ka je Pakistan kuma ka hau jirgi? Ba mu labarin farkon hawan ka jirgi.
To gaskiya na farko dai game da wannan tafiya, farkon hawana a jirgi, gaskiya da na hau a jirgi, da jirgin ya tashi kawai da na kalli ƙasa, ina ga ƙasa, na kalli sama kuma na duba gaba, shi ce gaskiya Allah ya yi gaskiya. Shi na tuna da ayan da ke cikin Suratul Mulk.
Na tsammani ko cewa za ka na tsammani ko cewa za ka yi a sauke ka kana jin tsoro.
A ban ji tsoro ba. Ai to ni da dan uwana ne Sheikh Mawiya. She na tambaye sa, to yanzu inda muke nan wace riƙa da mu? Na ce wace riƙa da mu yanzu inda muke, mu ne ba mu sama ba mu kasa, to wace riƙa da mu? Gaskiya she tuna da aya da Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ko ba haka ne? Yayi magana game da ainihin to gaskiya she tuna da wannan aya. To gaskiya she muka tashi a nan daga Accra muka sauka a Ethiopia transit, bayan haka muka sauka kuma Dubai kuma transit. Bayan mun tashi daga Ethiopia muka sauka a Karachi, domin jami'an da muka je jami'a ne da ke
Yani Accra, Ethiopia, Dubai,
Eh, haka. Daga Dubai she Karachi.
Sheikh Yusuf, da ka je Pakistan, tun na san suna da yaran su na Urdu ko?
Eh, Urdu ba.
Da wani yare ake karatu a can jami'o'in?
To, ana karatu da Larabanci ne. Ana karatu da Larabanci domin asalin wannan jami'a da muka tafi, asalinsa 'yan Saudiya suka kafa. To don saboda auda ƙarshe shi aka sallama ma 'yan gari. Amma wayanda ce karantarwa duka maluma ne da suka yi karatu a ƙasar Larabawa, dama Masarawa da wasu malumman Saudiya ma asali da su ke karantarwa a jami'a. To daga baya ne suka janye. Sha aka bar mayan garin. To amma duk da wannan ba zai hana du yaren da ko ina shi ake yi. Yasa akwai wasu kalimomi ma muna ɗan abin nan tabawa kaɗan.
Shi Urdun.
Eh, Urdu muna tabawa.
Masha Allah. Ban san da ka je can ka haɗu da mutanen Afirka 'yan alal misali ko Ghana ko Niger ko Najeriya a can?
Eh, da muka je mun haɗu da 'yan ƙasashen Afirka. Domin lokacin da muka je, 'yan ƙasashen Afirka da ke wurin wajen kasa kusan mu ce 20 da wani abu muka iske a wurin. To abin ban mamaci, to wayan da ke da yawa a wuri a lokacin irin 'yan Uganda, Djibouti su ce da yawa. To ta ɓangaren ta Garba Afirka ba a da yawa. Akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Najeriya ba su da yawa. Mafi yawan wayan da muka iske a wurin 'yan Najeriya duka samaruka ne da 'yan Yoruba. Yarba wanda suka je ta hanyar tabligi, she mai shi ya saura a wurin. To, kuma akwai kuma irin 'yan Niger, Togo, duka wayannan ƙasashe mun iske wasu daga wurin. To, amma gaskiya abinda ya ban mamaci shine lokacin da gabanin mu muje, 'yan Afirkan da ke wurin nan ba su ƙoƙari a cikin jami'a. To shekaran da mu muka je, shi aka samu kuma abin ya canja. Sha aka samu ƙoƙari.
Kuna mai da hankali sosai a ɓangaren karatu kenan.
Eh.
Taib, Sheikh Yusuf, bari mu dan dunkule Pakistan, duk da cewa maudu ne mai tsawo sosai kamar yadda ka faɗa.
Haka.
Wani dole sai akwai tambayoyi da dama da ya kamata a ce, amma saboda yanayin lokaci ba za mu samu.
Tayyib.
Ka ba mu labari a taƙaice farkon shiganka aji da kuma fitanka ta ƙarshe, fitanka ta ƙarshe aji a Pakistan, ka gama gaba ɗaya ka dawo daga can ɗin.
To gaskiya farkon shiga na a aji a Pakistan, da muka shigo she na ga muna da yawa. Da muka shigo cikin aji, babban aji ne, eh, aji ɗaya. Domin sama da mutane 50 mun kai 60 aji ɗaya, babban aji ne. To gaskiya wannan magana ba zan manta ba. Malamin da ya shigo mutumin Somaliya ne, farkon malamin da ya gwada muna abu. She ya ce muna kaman wai sana'ula nahnu nusammihi transit. Wai farkon sana a cikin kulliya wai ana kiran shi transit. Wai za ka ga an zo da yawa, amma shi ka ga
Za a zubar da wasu, za su koma kenan.
Haka wannan kalima kuma ban manta.
Na'am.
To ƙarshe kusan mu ce mu wayan da muka haɗu a sana'ula, to da kyar ma za a samu rabi da muka gama fa. Ba zai wuce mutane 30, mutanen da suke sama da 60.
Ana ba da karatu sosai.
Ana ba da karatu sosai. To, a ƙarshe aji.
Na'am. Na'am. Ina jinka, ina jinka.
A ƙarshe kuma da muka shiga aji, akwai wani malaminmu shi ya karantar da mu, ba zan manta ba.
Yana afwan Sheikh Yusuf, anan so da yawa za ga idan ka zo a cikin aji shiga na farko, takan yi ka samu yanayin karatu da sauransu, ko in ce yanayin hulɗa da zama tare da ɗalibai alal misali, za ka iya samun wani kamar yadda na faɗa a can firamare, wanda daga nan shi kenan ko zai ga ko kai za ka ga cewa a wannan yana da ƙoƙari, bari in yi abokantaka da shi, ko ya ga cewa a ai wannan masha Allah Yusuf yana da ƙoƙari, ni ma bari in ɗan raba da shi in fa'idantu da shi. Ko an samu irin wannan?
Wallahi mun samu irin wayannan kamar mutane biyu uku haka. Akwai wani samari har yanzu har gobe ma yana kira na, samarin Pakistan ne, ana kiransa Amjad Suhail. Amjad Suhail sunansa kenan. Yana da hazaka, bala'in hazaka, yana da bala'in hazaka, saboda yana hadda ne kaman kwamfuta.
Pakistani ne.
Pakistani ne, yana hadda ne kaman kwamfuta. To amma baya da halshi. She mu ma muka fi shi halshi. To don saboda yana so ya koyi yare na halshi, to she yana so alaka da mu.
Ya salam.
Balma malami ne ma, hamma yana karantar da ilimin kwamfutar a jami'an. In an komo ta ɓangaren addini, to yana so ya koyi larabanci. In an zo ta ɓangaren addini zai shiga aji, in an tashi wannan kuma zai shiga kuma ya gwada lecture na ilimin kwamfuta. A wurinsa mu muka koyi tiba'a, ya za a yi tiba'a cikin kwamfuta da barnamij da sauransu.
Ya salam, masha Allah. Abun sai ya zama to ba ni gishiri in ba kaman da kenan.
Haka ne, domin so da yawa doka akwai wani abin da muka samu daga can Pakistan da nan so da yawa Afirka muna samun matsala. Domin so da yawa za ka samu mafi yawansu kafin mai shi ya je makaranta ya nuna, ya hahada wasu ababe. Kuma balma ya yi karatu a zaure, kuma su yan Pakistan suna da abu guda, su kafin ko me za ka yi farko abin da ya kamata ka yi ka haddace Kur'ani. To don saboda wannan za ka same su kwakwalwansu a buɗe ce.
So komai suka ji na farko ko na biyu kawai sai ga sun haddace.
Wallahi irin hadda
Sheikh Yusuf.
Na'am.
Dole dai ka buƙaci shiga gari, ka je kasuwa, yani ka je ko wurin kira saboda ka kira gida, ka ji labarin gida da sauransu inda ake kiran waya.
Haka.
Ya kai mu'amala da su da can yanzu can yanayi ne na ilimi, ɗaliban ilimi ana larabci da sauransu. Idan ka shiga cikin gari, ya kuke hulɗa da mutan gari?
Wallahi muka shiga cikin gari mukan nemi wanda zai raka mu. To in ba a samu ba kuma shaida a yi English, shaida a yi English ko la'alla a dan masala, a yi bebanci a dan masala. To kuma abin ban mamaci, da inda jami'an ya ce, da inda muke zuwa mu yi kira da mu samu labarin gida, awa 2 ne a cikin lore.
Na'am.
Da inda jami'an ya ce, da inda za mu je mu samu mu yi kira, awa 2 ne fa a cikin lore. Yasa an ka tafi kai in cikin fatara ka samu kai kira sau biyu, ai kai mai ƙoƙari ne.
Ya salam. Kenan dai an kai jami'a inda ba za a bar, inda ɗalibi ba zai samu wuraren wurin holewa da shantakiya saboda kare kin karatu ko?
Haka.
Taib, Sheikh Yusuf, bari mu karkare tarihinka akan maganar ajinka na ƙarshe a Pakistan da ka gama ka dawo gida.
To gaskiya ajinmu na ƙarshen da muka yi, to gaskiya kaga su Pakistanawa wani lokaci ko me za su yi suna sa ikhlasi a ciki. To gaskiya da muka kare makaranta bakwai guda muka yi musamman. Muna shiga aji ba karatu muke yi ba, malumma suna shiga suna muna nasiha. Kowane rana za a samu malami zai zo ya muna wasiya, zai zo ya muna wasilci. To ƙarshen rana akwai wani malami shi ya shigo muna a fasali, wai shi abin da ya ce muna wasilci da shi shine wai mu ji tsoron Allah ko ina muka kasance. Sa'an nan na biyu, kowane irin abu, kowane irin hali za mu shiga cikin kanmu bar da'awa. Ya ce in muka bar da'awa mun ci amanansu. Ya ce mu kowa
sun gina saboda aje a yi ta kira kuma ku isar da sako.
Haka. Ya ce wallahi ba saboda komai yasa suka karantar da mu, don mu ma mu karantar, mu wayar mu mutane hankali su fahimci addini. To wannan magana gaskiya ko da yaushe she ya kuma furta magana, ya ce yanzu haka la'alla za mu rabu, Ba za mu hadu ba har ya tashin kiyama. To saboda wannan suna muna wasilci mu riƙa kuma
Na'am.
Ina tuna da shi.
Malam, nace afwan, ban tari lumfashinka ba. Ban san ko kana da ruwa kusan ka ba, za ka dan iya sha saboda kayi magana da yawa.
Na'am. Na'am, za a bani ruwan sha.
Za ka iya sa ka maka kafin nan. Na'am, faddal.
Tayyib. Na'am, Sheikh Muhammad.
Yawa, faddal ya Sheikhana. Kana ajin ka na ƙarshe zaka bar Pakistan.
To gaskiya wannan magana da shi malamin ya ce yana muna wasilci da tsoron Allah da kuma mu kama hannun yan da'awa kan mu bar da'awa. To gaskiya wannan magana kullum in na tuna, in rauni zai same ni na tuna da wannan magana shega na falka.
Ya salam.
To ina ga wannan shine ƙarshen ajinmu da muka zauna da aka muna nasiha. To bayan haka she kuma aka dawo a Ghana
gida.
To gaskiya she dai abin ban mamaci ne da aka dawo gida, ka san an je an zauna kasan Larabawa lokaci mai tsawo. To wani abin ban mamaci, ban san to ko ka bani fursa in faɗi. To
Da na so mu shiga tun yanzu an dawo gida, dole za a duba yanayin, tun na sai yanzu tunaninka ya ƙara canzawa, ka ɗauko himma da abubuwan da kake so ka yi da'awa da sauransu. So da yawa za ka zo yanzu ka duba yanayin gida, yanayin musulmai suke nasu, kuma tun a can ma kana cewa ai abubuwa kaza da ake yi ba daidai ba ne, idan na koma ga abun da zan yi, ga abun da zan yi. Amma zan ɗan baka rabin minti ka faɗi abin da kake so ka faɗa kafin mu shiga cikin wannan ɗin, saboda yanayin lokaci.
Hello, Sheikh Muhammad.
Bismillah.
Kaman ban ji abin da ka faɗi ya ɗan
ban ji. Zan baka rabin minti ka faɗi abin da za ka faɗa wanda ka so ka faɗa ɗin, sai mu shiga gane bayan ka dawo kai tsaye.
To ko da yace na ga ba larura ba ne, to gaskiya ran da na sauko a Ghana, to mamacin da na yi, she na ga kowa ya canja mini, wayanda na sani, she na ga kamar sun sufa.
Da ka je Pakistan, sai da kai shekara 4 ka dawo ko kana zuwa?
Shekara 4 ban dawo ba. Shekara 4 na yi ban dawo ba. Domin ka san lokacin mushkila ne. Domin lokacin nan lokacin mushkila ne, hurub da ashiya wannan zamanin nan. To in ka zo gida ba za ka iya ka koma. Wayanda suka zo gida don futu she suka saura. Don saboda ahdath, saboda ahdath she mu muka ce mu fa ba za mu dawo ba she mun ga cewa mun gama jami'a. Saboda ahdasin ba mu dawo ba, shekara 4 muka yi daga can.
Kaga da yanzu abun ya zamanto tarihi.
Haka.
Taib, Sheikh Yusuf, muna marhaban da kai da dawowa daga karatu a ƙasar waje Pakistan inda kai karatun jami'a a can kusan shekara 4, sannan kuma ka yi karatun fannin hadisi. Tunaninka ya canza akan abubuwa da dama, ko takan yi yanayin da'awa da kake so ka canza wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala zuwa ga al'ummar musulmi. Yanzu kaɗan ba mu takaitaccen bayani akan yankunan da musulmai suke a Ghana da kuma ƙabilun da suke, wanda za a iya cewa ana cewa ƙabila kaza, za a iya cewa wannan ƙabila musulma ce a Ghana.
To gaskiya yankokin da Ghana musulmai suke a Ghana, to in muka koma ta ɓangaren Shimal za a samu kabilu yammacin kenan. To za a samu wurin kusan mu ce cikin Ghana. Arewaci.
Arewacin Ghana.
To kusan mu ce babu inda musulmai suke da yawa ya kai arewacin Ghana. Domin wannan wuri za ka samu kusan mu ce 90% duka za ka same su dukkan musulmai ne. Wayanda ba musulmai a wurin Kaɗan ne, domin ka duba ma da'awa ma ta ɓangaren na ya shigo da shi. To yasa musulmai kamar misali akwai kabila na Dagombawa, suna ta wannan ɓangare, za a same su, su musulmai ne. Sa'an nan kuma ka koma ga ta ɓangare shimalin garabi, ga Sasalawa, ga kuma Walawa, wayannan kabilu musulmai ne. Nadir, yana da karanci a ce an samu wayanda ba musulmai a cikinsu ba.
Sai kuma wanda suka zo daga ƙasashenmu kenan, irin su Nijar, Najeriya, Hausawa da Fulani ko?
Eh, to kaga wayannan kama abin da ya doke sa, in ka samu kaman Wa, akwai inda ake kira Wa, kaga musulmai suna da yawa wuri. Daga wuri hai a tafi bodan Burkina, za ka samu ta wannan ɓangare musulmai suna da yawa sosai. Cikin Walawa musulmai suna da yawa. Sa'an nan ka doko ka zo ta ɓangaren Tamale, za ka samu wurin kuma musulmai suna da yawa. Haka zo kuma halkin Tampo, wayannan wajajen ga musulmai suna da tamarkuzi a kai, balma musulmai ke da ƙarfi ta wannan ɓangare.
Yani za a yi cewa kamar a Ghana za a iya samun kamar jiha nawa za a ce jiha cewa za a iya lissafa su a ce dukkansu musulmai ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu haka?
To gaskiya za a samu kamar misali jihan da dai musulmai ke da ƙarfi shine na ce ta ɓangaren Wa, iklim Wa, za a samu wannan wuri. Sa'an nan da kuma iklim Tamale, har Tamale kuma yana da faɗi. Tamale yana da faɗi kuma. Haka nan ne kuma ta ɓangare kuma akwai ta ɓangaren Bokko, wurin kuma musulmai suna da yawa. In ka zo kuma ta Kintampo kuma, wurin kuma akwai musulmai suna da yawa. Sa'an nan ka gangaro ka zo a Kumasi, musulmai suna da yawa a Kumasi, amma Kumasi ba duk Kumasi gaba ɗaya ne. Kumasi akwai yankin da zangonnai suke, kamar cikin Kumasi haka, ba dukkan Kumasi ne musulmai ba, amma akwai inda musulmai suke. Kamar misali akwai unguwan da ake kiran Abuwabu, akwai kuma akwai Sawaba, wayannan unguwanni ne na musulmai.
Na'am.
To in ka fita wurin kuma, in ka zo a nan Accra a birni, to za ka samu musulmai suna da yawa, amma ba su yi tamarkuzi a wuri ɗaya ba, su haɗu a wuri ɗaya ba. Za ka same su zangonni zangonni. Kamar misali cikin Accra akwai unguwa da ake kiransa Ni'ima. To wannan unguwa ya shahara, kowa ya zo Accra, in ba ka tafi Ni'ima ba, baka ga Accra ba, domin wurin musulmai ke da yawa sosai.
A ɓangaren in ka zo kana a matsayin musulmi kenan, in baka je Ni'ima ba, kamar baka je wajen musulmai ba kenan ko?
Haka ne. Eh, haka. To sa'an nan kuma za ka samu
Sheikh Yusuf, za ga so da yawa yaren da zan ce mu musamman ma wanda ba a Ghana suke, ni ina ganin kamar shi Hausa, so da yawa za ga yaren Hausan shine aka fi cewa idan ka ji za a ce wannan musulmi ne, kamar shi ya fi shahara kenan a Ghana a cikin musulmai?
Yaren Hausa wata luga ne da shi musulmai ke tafahum, suke ganawa a tsakaninsu.
Ita take haɗa su gaba ɗaya.
Ta ce haɗa su gaba ɗaya. Da wuya ka ga musulmin da bai iya Hausa ba. Da wuya, baya da yawa. Yasa ya zama kamar wani luga ne da ke haɗa musulmai. To za ka samu Fulani yana Hausa, za ka samu Asantawa suna Hausa, za ka samu gasu Dogombawa suna Hausawa, ga sunan dai kowa na Hausa.
Na'am.
Yasa saboda wannan za ka samu Hausan Ghana daban ne, domin kowane yare, za ka samu kowane yare zai sa nasa kaɗan a ciki.
Dole ne, dole ne.
Domin Hausa muna itibarinsa a Ghana nan ya zama kamar Hamzatu Wasl. Hamzatu Wasl kenan.
Kamar a ce a ƙasa alal misali yaren Ingilishi yake haɗa dukkan yarukan ƙasa masalan. A Ingilishi nan ake haɗuwa. To sai zamanto a can Ghana musulmai a tsakaninsu Hausa ita ce take haɗa su. Ita take sa suna fahimtar juna a tsakaninsu.
Haka.
Tayyib, Sheikh Yusuf, yanzu ka dawo, ka ba mu masha Allah wannan bayanat in ko in ce abubuwan da bayanin da kai ya fa'idantar sosai, kuma ina fatan ‘yan uwa masu bibiya sun amfana da shi. Na ga da yawa daga cikin masu bibiya suna ta'aliki. Zan ce yanzu da ka zo cibiyoyin waɗanda suke aikin addini suke da'awa, ko za ka iya lissafa mana su alal misali wanda suke da ƙarfi sosai kuma suka yi tasiri a musulmi a Ghana?
To gaskiya cibiyoyin da suka yi ta'asiri, muna da cibiyoyin da suka yi ta'asiri a da can, muna da kuma alhaditha wayanda yanzu suke da tasiri. Kamar misali in ka koma a Kumasi akwai cibiyoyi kamar huɗu ko biyar. Akwai ɓangare na Athakafiya da ce Sawaba ta ɓangaren Dr. Ismail, suna ƙoƙari sosai ta ɓangaren wurin karantarwa da tarbiyya da da'awa. To in ka koma kuma ga Darul Hadith wurin Sheikh Anas Tawfiq, su ma suna ƙoƙari. Sa'annan kuma in ka koma kuma akwai Nurul Haq daga ko Nurul Haq daga wurin Sheikh Abdulrazak Salah, su ma wannan ɓangare suna ƙoƙari. Sa'annan kuma akwai wurin Sheikh Kamil daga Azhariya, su ma suna nan suna ƙoƙari. Akwai kuma in ka koma ta ɓangaren Asawase kuma akwai Yusufiya, su ma suna ƙoƙari. To a taƙaice dai mu ce Kumasi wayannan cibiyoyin da na ambaci ta ɓangaren da'awa su ce ƙoƙari. Ko da ya ce akwai kuma makarantayya kuma da ce ƙoƙari, kuma ta ɓangaren makarantayya kuma akwai makarantayyan da suka shahara kuma.
Yani makarantu masu zaman kansu kenan,
masu zaman mu'assasat. Kasan tun da ma da'awa ba zai tafi ba shaida ainihin at-ta'lim.
Yani ko ce masalan cibiya ko in ce jama'a alal misali, idan aka kafa jam'iyya suna da ɓangaren za a ce makarantu wanda za a dinga koya ma yara karatu a ciki.
Kowane ɓangare na da nasa makarantu da ake karantar da yara. Shi dai abu guda ne, Kumasi gaskiya wannan wuri sun yi ƙoƙari. Ko da yaushe mutanen Kumasi suna tarkizi akan ta'limul mumayyiz fiye da a ce inda zaka karkata. Yan Kumasi
Ta'limul mumayyiz ne nagartaccen ilimi, ban san a nan me zaka iya
abin da nake nufi, suna tarkizi akan makarantar da akwai malumma da suke ƙoƙari. She kaga mutum ya tashi daga nisa zuwa nisa ya bar unguwansa don saboda yana fama yadda za a ce ya samu ilimi yadda ya fi dacewa. Ba da ya yi ta'assubi ya ce zai saura tare da jama'ansa, ko da ma a ce jama'an ba su da makarantar da za su yi su amfanar da shi.
Ma'ana ita dai kawai duk wanda ya zo ba matsala zai zo ya karatu a nan ɗin.
Na'am.
Kun haɗa da addini da karatun zamani za a ce boko?
Eh, makarantar mu a nan ana hada da karatu addini da kuma karatun boko. Galiban mu nan da safe za a yi mawadid diniya da safe har zuwa ƙarfe 10. Makarantar mu adatan tun safiya har zuwa ƙarfe 10 a ce karatu na Arabiya. To bayan ƙarfe 10 lokaci abin da ya shafi addinin musulunci. To bayan ƙarfe 10, daga 10:30 zuwa kuma maraice, wannan lokaci ana karatun Ingiliziya. To bayan la'asar ne sha'abu da halkat tahfidul Qur'anil Karim. Tsarin mu a nan Ghana ce na safiya ana ba karatu addini.
Tsari ne na gaba ɗaya ko kuwa waɗansu makarantu ne kawai suke da wannan tsari?
Gaskiyar mu ce wannan tsari kusan mu ce Kumasi haka ya zama kamar wani abu ne da ya zama musu kamar manhaj, kamar makarantayya ma duka gaba ɗaya. She mu na Ankara muce da matsala. Mu na Ankara a wasu cikin wasu makarantayya ne.
Na'am. Domin saboda
wasu ba su yi, domin saboda za ka samu ta'asirin musulmai daga Kumasi yana da ƙarfi, ya fi ta'asirin musulmai a Accra.
Domin saboda kaga Accra akwai tatawur da wasu ababe ya ɗan yi muna ta'asiri kadan.
Domin yake babban birni ne ko?
To, kaga mutumin Accra ko da yaushe yana ga cewa shi ya waye. Ko me ka kawo zai maka gyara ne.
Ai dama haka ne, ai duk manyan birane zan ce kowa zai ga shine yafi wayewa bisa ga sauran garuruwa na ƙasa. Taib, Sheikhna, bari mu dawo akan yanayin da'awa, haɗuwan malamai wajen da'awa da sauransu, da kuma yanayin samun ‘yanci wajen jama'a su ringa wa'azuka da sauransu cikin masallatai ko kuma haɗa jama'a lokaci zuwa lokaci. Al misali, a hukumance a ƙasar akwai wani takura ko kuwa kuna da ‘yanci mutane su yi abin da ya dace, ko in ce an ba su daman su yi addinin su yadda ya kamata?
Wallahi Malam Muhammad.
Malumatin da na duba musulmai 23 ne takriban ko a nisban su cikin
To wannan akan ihsa wannan akan ihsaiyat haka nan ne, amma hakikani ya fi haka.
So da to game da ka san da mutanen su dama suna wasa da arkam, amma in ka zo a waƙe sai ga ikhtilaf. Na'am.
Domin waƙe muna tawaqqu'i zai ya kai har wajen 40 ko 45 a waƙe.
Na'am. Sai biya
To game da yanayin da'awa. Gaskiya da aka ba musulmi yanki su faɗi abin da suka ga dama, su yi addinin su yadda ya fi dacewa ya kai Ghana. Domin saboda kasa asali dusturinmu hurriyatul adiyan, kasan akwai hurriyat
kundin tsarin mulki na Ghana.
Eh, tsarin mulki na Ghana. Kasan akwai bandin da ce ba da hanya cewa mutum zaka iya ka bautata ma Allah.
Yancin yin addinin da kake so.
Suna da tafi.
Yana ganin
Ghana kuma gaskiya
Na'am.
Da'awa shenan ko ina za ka iya ka saya ka yi da'awa, ba wanda ya isa ya hana ka. Hatta ma yau yanzu haka mu masu zuwa dawa da daddare ko irin polisai da sauransu, in suka sai da kai, in aka ce ina ka fito, ka ce ka fito da'awa ne, kawai zai sara maka ne ya ce ka masa addu'a.
Ya salam, ya salam, ya salam. Yani ana kimanta da kuma darajanta abubuwan da ya shafi addini, musamman ma ɓangaren musulunci?
Eh, ana kimanta sosai.
Na'am.
Ana kimanta sosai domin saboda musulmai suna da ƙarfi sosai, sa'annan kuma musulmai ana gani cewa ba za a iya yi rayuwa a nan Ghana shaida musulmai. Yasa in ka duba hatta ma sarakai masu neman mulki dole sai an bibbi musulmai.
In ma ka fita ba sarakai na gargajiya kenan, ka koma a gwamnatance hukumomi, za ga ai in kana son ka tafi ko ka ci zaɓe sai an haɗa da musulmi.
Eh, dole sai an haɗa da musulmi.
Ko biyan da aka haka.
Eh, dole sai haka.
Sheikhana, bari mu duba ɓangaren yanzu yanayin da tun da yanzu tsarin da'awa ya ɗan in ce ko kuma zamani ya kawo mana ci gaba na ɓangaren da'awa. Bari mu duba a matsayin ku na malaman da'awa, yaya kuka yi amfani da abun da ya shafi kafafen sada zumunta, su intanet, yanar gizo, kuke isar da wa'azukanku da kuma zuwa ga al'umma?
To, game da
Akwai gidajen rediyo alal misali, gidajen rediyo, gidajen talabijin, kafofin sada zumunta a Ghana.
Gaskiya akwai gidaje na yada da'awa, amma shi dai baya da yawa ne. Muna da Ainihin gidajen yada da'awa da ya zamana na musulmai ne dukkansa tun alifinsa har ya'u. Sa'an nan muna da kuma mallakansu. To muna da kuma ƙasashen yada labarai ko gidan talabijin da rediyo da ba na musulmai ba ne, amma suna ta'awun da musulmai. Sun ba da wasu lokuta, arna ne amma sun ba da wasu lokuta musulmai kuma su zo su yi da'awa a kai. Kamar misali ta ɓangare
ko kuwa kyauta suke bayarwa?
Akwai wayan, akwai inda ake saya, akwai inda ake saya, akwai inda ake bayarwa. Domin ka duba kamar musulmai ainihin kanawatin da suke mallaka ko talabishin da musulmai ke gidajen talabishin da suke mallaka. Misali muna da Kanatul Huda, muna da Guidance TV, Kanatul Huda. Sa'annan kuma muna da Hijira TV. Banda wannan in ka koma a rediyo kuma muna da Marhaba FM da ke Accra, muna da kuma a Kumasi Zurriya FM, muna da kuma Alpha FM. Wayannan da na ambaci duka na musulmai ne.
Wata da ake ce ma ita Gaskiya rediyo ne ko television? Gaskiya TV take ko Gaskiya rediyo? Gaskiya.
Gaskiya akwai rediyo, Gaskiya rediyo.
Ta musulmai ce?
Eh, ta musulmai ne. To in muka komo kuma muna da wasu TV, balma mu ce shine ma farkon TV da aka fara nuna barnamiji Islami a Ghana. Wannan Metro TV ya jima, ranar Juma'a suka hassasa wani lokaci kankani, musulmai na zuwa suna barnamiji wani sa'a. To ka haka dai aka fara ana nashatata akan ilami.
To yasa yanzu ya kuka ci amfani irin wannan kafafen saboda isar da saƙonku zuwa ga 'yan uwa musulmai a Ghana? Za ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Haka ne, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin saboda mutane akan hanyar tasha ta TV abin yana iya kai inda baka sa tsammani ba. Domin so da yawa wa khasatan za ka ga wani ya kira ya ce ina kira daga kauye kaza, ina ka samu namba? Shi ya ce a ai na gane ka ne a tele kaza aka sa namba saboda wannan nace kira. Wannan ba iyaka, ko yau ma wani ya kira ni cewa ya samu namba na ne akan TV.
Ya salam.
Ko yau ga.
Masha Allah. Ta kafafen sada zumunta fa, tunda yanzu na san ba za ka ce ina fatan uwa masu biya sauti yana isar musu, na ga abu kowa yake 762 yana cewa a duba matsalan sauti, ina fatan dai sautin yana isa. Kafafen sada zumunta, shekhana.
Na'am, ban gane ba.
Ta ɓangaren kafafen sada zumunta, shin a matsayin ku na masu da'awa kuna ƙoƙari ku ga cewa kun ci amfanin su wajen isar da da'awa?
Eh, muna ƙoƙari ta wannan ɓangare mu yi amfani da shi, domin saboda kaga musulunci duk abin da za ka yi amfani da shi ka isar da addinin musulunci, to duka ya kamata ka doke shi fursa ne don ka iya ka isar da sako.
Yawwa. Ma'ana yanzu kana da shafuka, alal misali kai shafuka a Facebook, a YouTube da kuma su Instagram, WhatsApp, kana isar da darussanka da sauransu zuwa ga ba wai mutanen cikin masallaci ba kawai. Ta ina ganin dakta ana nuna muna lokacin mu saura saƙon 20 zance. Bari mu karkare shi a nan, insha Allahu za mu yi zango na biyu inda za mu sake tattaunawa. Da haka yawa masu kallo da sauraro duka duka nan lokaci muna halinsa, sai kuma wani haɗuwa idan mun sake haɗuwa. Daga nan muke cewa assalamu alaikum.